Ce mace ba ta iya takawa, in ta taka sai kamar ƙafarta ba a jikinta take ba, shine alhadru, yanzu ƙafarta kamar ba a jikinta take ba. To shi ma alama ce ta wannan cikon sanyin da ya hana zuwan jinin al'ada. Da sannan kuma za a jin ciwo daga can saman mahaifa, daga saman mahaifa. Kun san mahaifa tana da siffa da ƙaho guda biyu da kuma abu za a ci da shi kamar baho ba abin zane bala tana zana muku. Ta yi ƙaho guda biyu a haka, sannan kuma ta shigo ciki ta yi haka. To akwai hanyar shiga ta ƙasa, sannan kuma akwai hanyar zubowar sinadaran da za su iya samar da ɗa ta sama. To idan ya kasance za mu kwatanta saman cikin mahaifa, to nan za mu kwatanta kafin cibiya shine saman cikin mahaifa, ƙasan cibiya zuwa sha'ar al'ana su kuma shine ƙasan mahaifa. To mace za ta rinƙa jin ciwo a nan dab da cibiyarta, to shi ke nuna cewar mahaifarta sanyi ne yake damunta. Kuna jin wannan siffofi ko? To idan kuma ya kasance ɗaita ce, can mun ce sanyi, nan kuma ɗaita, to a irin wannan yanayi za a samu yawan zubar ar-rutubat, shine as-sailan, shine discharge. Wasu ta rinka ganin kawai fararen farin abu yana zubowa ba gaira babu dalili. Ku lura, a kowace za ta rinka ganin ruwa yana zuwa daga banta, ta yi magani, ta yi magani, ya ƙi ya daina, kuma har sai tana nema ta haike da kuma abin da yake zai cutar da ita. A kowace haka Allah ya halicce ta, ni'imar ta ce. Amma yadda ake tantancewa, ana tantancewa gurin smiling ɗinsa, ra'ihatuhu, ƙanshinsa. Akwai ra'iha kariha, ma'ana warin ba na so ba ne. Kun fi ni sanin yanayin yadda ake gane wannan smiling ɗin. To ba laifi ba ne don kin ga kina da yawan wannan ni'imar, ki ce sai kin yi maganinta, kuma za ta kafe. To don haka idan amma an ga zubai ta yi yawa har tana iya ɓata wani ɓangare daga cikin kaya, to wannan dole a ɗauki mataki. To me za a yi? Kayan taka burki za a sa ko kayan kora? Abin da ke nufi taka birki, kayan da suke iya zama na bushi. A wannan yanayi shine ake iya amfani da ganyen da ake kiransa ɗan tambarawa, ko a ce koren magani, da haka Bahaushe yake ce da shi ɗan tambarawa ko koren magani. Wani ma bai san me ɗan tambarawa ba, kuma bai san koren magani ba. To gashi nan dai majoritin cikin mutanen ku sun sani, za su iya tambaye su meye kore, meye ɗan tambara. Ina iya taimaka sosai, ina iya taka wannan birkin, abin birki. To ku lura, shi wannan ganyen ɗan tambarawan, ai za ga in Allah ya sa dan aka tsinko shi, awa ɗaya ya bushe. Me yake nuna? Akwai sanyi da bushe a tare da shi. To duk abin da yake a jiki yana yawan zuba, ko ma menene kike yawan zubar da shi a jikinki, ta gaba ko ta hanci ko ta baki, kun ga amai kenan ko ta hanci haɓo kenan ko, to duk ina iya taimakawa gurin taka masa birki. Na gaya muku hikimomi ne, harkar medicine tana buƙatar talent. Sha ake yi ko da kogo ko da menene, duk abin da ka san za ka yi amfani da shi mai ciki, insha Allah subhanahu wataala zai tsaye da wannan abin. A wannan yanayi na ɗaita, na yawan zuba, na rutuba da muka ce ana iya gane idan mace ɗaita ce ke mata yawa, bayan wannan magani na gaya muku na kore, akwai abin da ake kiransa baƙin magani. Baƙin magani shi ne ake ce da shi sassaƙen tsamiya, shi ne baƙin magani, shi ma ina iya taimakawa. To wa'annan formulolin da na baku, ku rubuta su, kun gane? Ku rubuta su, wanda kuma suka yi rikodin su ba wanda ba su yi rikodin ba. To da ƙarshe za mu karanta fakara guda ɗaya tak, shine abin da ake kiransa arraja. Tana da tsawo, sai dai in fara muku ita, in Allah ya sa mun samu lokaci nan gaba Sai mu dawo kanta. Shine arraja. Arraja shine mace za ta ga ciki a tare da ita, amma kuma ba ciki ba ne. Gashi ya girma, kuma yana ƙara girma, kuma yana motsi hagu da dama, wani lokacin ma da girman mama na irin na masu ciki, da kumburin ƙafa, da zubar da yawo irin na masu ciki ko laulayi, amma kuma ba ciki ba ne. Kun ga cuta ce. To wasu suna kiransa ajiya a gargajiya kenan. To su kuma Larabawa suke da shi arraja. To shi wannan cuta ce, cuta ce ta sanyi shi ma. To amma ita na da wahalar aiki. Arraja ina da wahalar aiki, saboda abu ne ya ɗauko shi, wani zai iya shekara 10 da shi, wani 5, wani 3, wani 2. Wasu ma sai sun fara kamar irin za a yi naƙuda za a haihu, amma ba shi ba ne. Wasu ma suka yi naƙuda sai su samar da wani abu kamar tsokan nama ja da waye da waye da gashi gashi a tare da ita. In ga mutum bai san harkar medicine ba, sai ya ce ko jifansa aka yi, kuma bai sunkuya ba. Saboda haka sai a ga wannan abun. To shi kuma yanayi na irin wannan abu ne gaskiya mai wahalar warkewa. Ya kamata wanda za su yi karatu na medicine ko za su yi karatun wannan abin da muke buga so mu koya musu, to su za su samu wannan technician din, su za su samu wannan hikimomin yadda za su gane, tunda sai an taɓa an ga in aka dungura yana yin can, in aka dungura yana yin nan, ko yana yin sama da ƙasa, ko kuma an danna hannu tare ake ɗagowa da hannu ko baya ɗagowa. Kaga wannan wanda yake dole sai an ba wa shi mara lafiyan kulawa kafin a ba da magani. To waɗannan abubuwa da na gaya muku, a nan za mu tsaya. Idan kuka lura, gaba ɗayansu abubuwa ne wanda suke na farko-farko a harkar abin da yake damun mata. Dama shine hikimar wannan masallaci mai albarka, itara ku igiya muku, tunda an baku Qur'ani, an baku hadisi, sai a baku kuma alhayatud duniya, ko a taimaka muku da shi shi ma. Tunda Nabi sallallahu alaihi wasallama shi ya umarni, ya ce tadawu ibadallah fa inna Allah lam yada' da'an illa wada'a lahu dawa'an. Bi magani bayan Allah, domin Allah subhanahu wataala bai saukar da wata cuta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai saukar da wata cuta ba sai da maganinta. Bi kulli da'in dawa, ko cuta tana da magani. Fa idza usiba dawa'ud da'i ra'a bi iznillah. Idan magani ya dace da cuta, sai ya warke a cikin izinin Allah. To wannan shine hikimomi na wannan masallaci da ya ce a tara ku, a ba ku wannan ilimi don ku taimaka wa al'umma. Ba shi harkar medicine, harkar magani sacrifice ce. Yanzu idan ba a ba ku ba, to mutum zai iya mutuwa da shi. Saboda haka idan akwai mai buƙata a cikin ku, i tambaye ku, ku ba da shi. Shekara ta 9 ina harkar wannan medicine. Kaga inda har ta ɓangaren jami'a na bi da tun nima na zama consultant doctor. Shekara ta 9 kuma ba wata rana ta fito in ne ba rashin lafiya ba ne, ko ba na karatu, ko ba na makarantarwa, ko ba na makaranta a harkar medicine. Don haka falillahi alhamdu wa shukru, wannan shine abin da muka samu a cikin wannan darasi namu. Sai ku je ku tattauna, idan akwai wanda yake ganin zai iya karatun, sai sanar da masallaci, sai ya zo a samu ku lokacin da za a rinka zuwa ana karantar da ku cikin yardar Allah. Ina ganin tunda shi mai gabatarwa baya nan, idan akwai tambayoyi sai mu yi masa aikinsa. Alaikum salam. Na ga wasu a rubuce, amma bismillah. Bismillah.
Salamu alaikum malam. Ni yarinya ta da ta fara sanyi na mura sai ta kama borin jini. To daga nan
Ah.